Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da bisa al'ada muke ɗauko batu wanda ya shafi ma'aurata, inda muke warware zare da abawa tare da samar da mafita ko kuma maslaha ta yadda za a ci gaba da zamantakewar ma'aurata cikin kwanciyar hankali, zamantakewar ma'aurata domin samun farin ciki, zamantakewar ma'aurata ta yadda za a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala cikin kwanciyar hankali da natsuwa da kuma farin ciki. A bisa al'ada, kamar yadda muke tattaunawa da wato Hajiya Asma'u Sadiq, wato Baby Nice, muke batu a makon da ya gabata, ta ɗauko bayani inda take maganar yanayin da wato namiji yake neman mace ko kuma yake fara tuntuɓa, ko kuma yadda ya kamata shi namijin ya tuntuɓi iyayen yarinya ko kuma ya tafi domin neman aurenta, wato zai fara gabatar da kansa a wajen iyayenta. Daga nan kuma su fara. Muka alƙawarta muku cewar za mu kawo muku yadda ake gudanar da zancen kuma da yadda ya kamata ya kasance a bisa tsari, ta yadda za a gina rayuwar cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma samun lada kamar yadda ake fata. A wannan lokaci ina tare da Hajiya Asma'u. Hajiya Asma'u, sai ki sallama ga masu kallon mu tunda na musu matashiya kafin mu shiga cikin shirin ko?
To, masu kallon mu, a karo na wajen nawa zan ce kenan, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin mai albarka na zamantakewa. Kuma kamar yadda Malam Abubakar ya bayani cewa muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi zamantakewar aure, ta yadda za mu ga yadda za a gyara abubuwan da yadda ya kamata ma a ga auren ta ina aka fara, yaya za a yi, dan domin ta inda aka fara ta nan ake gane ingancinsa. Da haka masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kuma insha Allah da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To Hajiya Asma'u, a makon da ya gabata kina bayani kan yadda wato ya kamata a ce namiji ya je neman aure, a matakan da ya kamata ya bi da hanyoyin da ya kamata a ce ya bi domin a tabbatar da cewar da gaske yake, da kuma waɗansu wato hanyoyi ko kuma shawarwari da kika bayar dai a shirin da ya gabata, musamman na yadda ya kamata a ce iyaye suna jin 'ya'yansu a jiki domin samun waɗansu bayanai ko kuma sanin halin da 'ya'yan nasu suke shiga a ciki, walau ko wato yanayin ingancin tarbiyyarsu da kuma yanayin yadda suke mu'amala da waɗansu mutanen a waje. Kin kai alƙawarin cewar a wannan mako za a faɗi yadda waɗansu ke yin zance a yadda dai muka sani a wannan lokaci da kuma yadda ya kamata a ce yake. Hajiya Asma'u, a wannan lokaci yaya ake gudanar da zance bayan waɗancan hanyoyi da misali mutane musamman matasa ke tare mutane, musamman 'yan mata, ko a titi ko kuma ya aika kai tsaye domin neman aurenta ko kuma ya je gidansu zance ba tare da ya nemi izinin iyayenta ba?
To, alhamdulillah, shi ita maganar zance kamar yadda muka yi magana, bari in yi ɗauraya don in ji daɗin ɗorawa akan abin da muka tsaya don masu kallon mu wanda ma a yau ya fara kallon mu ya gane ina muka dosa.
Na'am.
Wato idan ka lura, bari in ɗauko abin tun daga tushe. Abin da yasa nake ɗauko abu daga tushe tun iyayenmu da kakanninmu shine saboda mu haska mutane yadda suka yi zance da yadda mu kuma zancen mu ya bambanta.
Na'am. Da kuma abubuwan da aka bari.
Yauwa, da kuma mu yadda muka kalli namu zancen da yadda muke aiwatar da shi.
Na'am.
Magana ta gaskiya, kamar yadda ka sani mutanen da, ka san yawancin abubuwan da ake yi a dandali ne. Za ka ga yawanci ko birni ko ƙauye za ka ga suna da ɗan wani abu na wasa da ake fita a yi.
Na'am.
To mutanen ƙauye za ka ga yawanci zancen su ma a gurin dandali ake.
Na'am.
Maybe kin haɗu da saurayi yana son ki, wannan ƴar hirar da ake siya miki siyayyar dandali da waye, su iya wannan zancen shine zance. Idan kuma aka zo za a yi zancen nan, ka duba tazarar da ake samu. Za ka ga tsakanin budurwar da saurayi akwai tazara. Saboda wannan hikimar tazarar shine akwai abubuwa da yawa a cikinsa.
Kuma ba lallai ita kanta ma ta zo ita kaɗai ba.
Kuma ba lallai ta zo ita kaɗai ba, sai ta zo da ɗan rakiya. Da aka fara ci gaba ci gaba ne ma za ka ta zo ita kaɗai, amma wannan tazarar tana nan. Sannan za ka ga iyayenmu na da misali, to mun shiga cikin na zamanin sai mu auna mu gani, masu kallon mu su auna su gani da na da da na yanzu ci gaba ne ko kuwa ɓaci ko lalacewa ne.
Wannan a ɗauke shi a matsayin ci gaba? Wanne ne ci gaba ko koma baya? Na'am.
To idan ka duba ka gani akwai Iyayenmu kuma na gaba gaba haka, su kuma zancensu da suka yi ma zaka ga ana yin shi a cikin gida. Kaga irin an yi shi a soro, a sa musu fitila a wuce. Kuma wani gidan ma irin babban gida ne mai sorarraki da yawa, amma saboda yadda da amana, wanda yanzu ba za mu iya wannan ba, za ga suna yin zancen su a soro ko a ƙofar gida. Kuma kakkace fa zancen nan ana awoyi, ba wani awoyi da za a yi. Kun yi daɗewar duniya da 'yan matan da minti 30, saboda in aka wuce minti 30 ba a san me za a faɗa ba. Daga nan ne saurayi zai fara tunanin me ya kamata yi.
Na'am.
Daga tunanin me ya kamata ya, sai shedan ya shigo, sai wasu abubuwa su zo marasa daɗi. To kaga wa'innan su sun yi haka ne saboda su ƙirƙire wasu abubuwa da su iya shigowa marasa kyau. Sannan abu na biyu, idan ka duba zancen nan baya tsayi kamar yadda muke zance tsayi yanzu, sai a shekara nawa ana zuwa zance, ka rasa me ake faɗi shekara da shekaru ba a yi auren ba.
Na'am.
Duk maganganunsa su ƙare, ya fara saka mata ƙarya. Duk wani abubuwan da yake ma a rayuwarsa wanda bai kamata ya bayyana su a waje ba, duk ya bayyana su saboda babu su da abin da za su faɗa.
Saboda lokacin kawai gashi nan an gansa a araha.
Saboda an ƙurace lokacin. Tun ba ta iya ma gwale shi ko ta ce ba haka ba ne ko ta ce kaza, sai ga ta fara ma ƙaryata shi a zancen.
Na'am.
Saboda zancen ya zama wani iri, ita ma ta zama wani iri, sai kaga kai ta tunanin cewa saboda kowa yana son sabon abu, yau mun haɗu gobe muna tare ba, to zaka so a ce kai ma ka samu. To irin wannan abin yana ƙara danƙarar da mutane akan abubuwa da yawa.
Na'am. To yanzu a misali, kin ba mu ɗan haske, kika fara ɗauraya akan yanayin yadda ake gudanar da zance musamman a zamanin baya, iyaye da kakanni kenan. Kin ɗan ba mu haske kaɗan daga cikin yadda ake gudanar da irin wannan zance. Yaya ake gudanarwa kuma a yanzu a matsayinki na 'yar zamani kuma 'yar da?
A'a, sai dai 'yar zamanin.
A'a, ai da ɗin ma.
Ai abin da yasa na san da, a'a no, abin da yasa na san da saboda ni mace ce mai bincikar tarihi. Mace ce kuma wadda duk abubuwan da ya shige min duhu nakan iya sai na tambaya, bana barin abu ya shige min duhu.
Na'am, za ki tambaya akai.
Don wasu da dama ma in suka je ina faɗa abubuwa sai su rinƙa cewa to wannan ita wai ya aka yi ta san abu. Sannan akwai gogayya da mutane. Yau da gobe za ka yi mu'amala da mutane, different people, wasu yare, wasu gasu nan ka gane, wasu manya, wasu yara, wasu sun girme ko wasu ka girme su gashi nan.
Wasu sa'anninka wasu.
To a irin wannan yau wasu ba sa'anninka ba. To a irin wannan kake gane abubuwa na rayuwa in dai kana son ka fahimci rayuwa, nan da nan kowa zai iya fahimta.
Na'am. To a yanzu yaya ake gudanar da zance a wannan lokaci?
Eh to wai gwajen gwala kenan. Taɓɗijan. Da ni da kai duk mun san yadda ake gudanar da zance da masu kallon mu.
A'a, ke dai kin sani dai.
A'a, kai ma ka sani tunda kana zuwa.
A'a, ni ai tambaya nake yi.
Kaɗan kana maƙalewa ka je zancen.
A'a.
Ban sani ba na soro kake zuwa ko kuma kai ma wannan mai tazara kake zuwa dai.
Yanzu dai masu kallon mu yanzu dai za ki faɗi yadda dai ake yi a yanzu tunda kin faɗa mana yadda ake yi a da.
To masu kallon mu, magana ta gaskiya, iyaye da yara 'yan mata, kowa ya san cewa zancen da ake yi yanzu da samari ba zance ba ne mai kyau. Domin kamar yadda ka faɗa yanzu wasu iyayen ba sa kula da 'ya'yansu 100%. Wata budurwar ma zancen a hanya ake yin shi. Idan saurayi ya tare ta ya ce yana son ta, daga nan za su fara zancen su.
Na'am.
Sannan wani zai zo ya akwai yarinya ta gaya min cewa saurayinta ya ce mata shi ba zai iya zuwa gidansu ba saboda gidansu lungu ne kuma ba inda zai faka motarsa, don haka zai dinga faka ta a wani guri ta zo su dinga zance a mota. Da yawa jami'an tsaro da hukumomi sun kafa dokoki akan masu zance a mota saboda da yawa irin waɗannan abubuwan suna kawo lalacewa. In ka kalli zancen da ake yanzu, mafi akasarin zance sai ka ga saurayi ya zo, yarinya ta shiga mota ɗerere a gaban mota tana zance, ko ka ga sun bar gaban mota ma sun koma baya. Wata rana mota ma za ka ganta cikin duhu. Su dai ba annabawa ba ne ba, kuma ba matarsa bace ba komai ba, kawai ka ɗauki 'yar mutane ka ƙaƙaba ta a cikin mota, kuma motar nan idan gaskiya aka shirya mata sai a batta da haskenta da komai, amma ba za a bata da haske ba, sai dai ka ganta dinɗim.
Tun daga wayoyi ma misali ko da zai ce batirinsa.
Dinɗim za ka ganta. Ai misali in zancen gaskiya ne ma ba za a yi shi a mota ba.
Sai a fito waje tunda dai ba sanyi ake ba.
Sai a fito waje, ba sanyi ake in sanyin ake ma a yi haƙuri mana ya zo da rana mana ko ya zo da yamma.
Ko a buɗe ƙofofin.
Ido na ganin ido. Ai ni kana ji kwata kwata ni ban yadda ma da wani zance a mota ba. Ai abun kunya ne billahi azima a ce a matsayinki na budurwa kin fito kina zance a mota, ga mahaifinki yana kaiwa yana kawowa. A ƙofar gidanku aga kun rufe mota, me kuke yi? Misali kamar ke ce wani ya zo gurin ki kawai ki je ki rufe ƙofa. Ba mijinki ba, ba muharraminki ba, ba komai ba, sai ka ji ana cewa ai ya kawo kuɗi, ya kawo kuɗi, ɗaura muku aure aka yi? Sai ki zo ku zauna a zance ku rufe mota ku kankame ta.
Ba za ka san me ake yi a ciki ba. Dole abubuwa su shiga na shedanci. Kuma ana cikin irin wannan zancen, abun takaici, abun bakin ciki, sai ga wasu abubuwan sun fara faruwa.
Na'am.
Daga nan an fara irin wannan, bai kawo kuɗin tambaya ba, ba a sa rana ba, before you know kawai sai ya gudu.
Shikenan.
Saboda dama ai ba a yi abin dan Allah ba.
Mm.
Kuma dama shi kasuwar buƙata ce.
Na'am.
Su kuma yanzu yawanci 'yan mata in ka kasa su kaso 100, kaso 50 burin su su samu mutum mai babban mota ko dan ya dinga kai su unguwa, yana zuwa yana siya musu kayayyakin daɗi.
To yanzu misali bayan zance na mota, ko kawai iya zancen mota kaɗai ake yi a majalisar?
Muna magana a zancen mota, ina gaya maka kala kalan zance. Ai ka tambaye ni yadda ake zance.
Mm.
Shine na fara yi maka shi ma wannan mai munin wanda mutum zai zo ya tako kafa har ƙofar gidan su yarinya, wai ya kasa fitowa ƙofar gidansu.
Mm.
Wani zubin ƙofar gida kan shi akwai dakali, wani zubin ƙofar gidan ma za a sa musu fararen kujeru, wani zubin ƙofar gidan ma in ma ba kujerun a shimfiɗa da duma, in ma babu kai su tsaya a tsaye.
Mm. Na'am. Na'am.
Tunda zancen ne ya kamata a ce bai fi kamar minti 30 an yi shi an gama ba.
Mm.
Za ku iya tsayuwa ku yi hira ku amarmarta, kana jin daɗi, kana "I love you", tana "I love you", an gama zance nan da nan.
Mm.
Da gaske dan ka yi zancen soyayya ba komai ba ne, amma ka yi shi akan yadda addini ya ce da kuma yadda kakka kauce wa al'adar mu.
Mm. Mm.
Dan mu dai al'adar ba a gaya mana cewa a yi zance a mota ba.
Na'am. A cikin mota ba.
Idan kuma misali an ce idan misali mutanen da za in yanzu za a yi zance a mota, ai da mu da mutanen da ba iri ɗaya ba ne ba.
Ai da kunya ma. Mm.
Wata budurwa ma da za a mata aure ba abin da ta sani a harkar rayuwa. Ke kwa kin gogu, ba abin da biki sani ba, kin karanta littattafai, kin je gidan amarya ta gaya miki halin da ake ciki, kin zauna cikin iyaye ana magana kin zo kin ji, kin karanta films, wani films ma kin yi downloading iyaye ba sani, komai kin sani, sannan kin zo kun kakaba a cikin mota ke da namiji. Kina yi kamar ki riƙe namiji. Dole a samu matsala.
Mm.
Zance na mota kenan. Sannan akwai zance na waya.
To.
Zance na waya wanda a nan ne kuma ake koyar kalamai na rashin ɗa'a da tarbiyya.
Mm.
Misali ba a ce ka kuyi waya ba. Kun yi waya, ina gajiya, ba gajiya, ya gida, ya mutan gida, ya aiki, maybe wani abu kaza da kaza, to ya soyayya ta kaza kaza, irin da irin magana dai mai amfani, an je makaranta kaza kaza, da fatan dai an yi karatu, irin abubuwa da wanda za su ba da ma'ana.
Mm. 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 Mm.
Amma sai dai ka ji saurayi sai dare ya raba ya kera, zaka ga ya kira budurwa yana ta tambaye ta wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Kin yi bacci yanzu, a yaya kike yanzu, me za a yi kaza, ka gane?
Mm.
A nan sai su abin da wallahi tallahi duk iyayensu inda za su ji abubuwan da suke da daddare nan, wallahi tallahi a hankalinsu ba zai kwanta ba. To daga shiri, ka san shi zancen nan na waya, a nan ake shirya lalacewa.
Mm. Mm.
Ko a zauna a yi chatting, ya rinka turo miki wasu abubuwa, kina tura masa hotunan halin da kike ciki, kina tura mata da yawa.
Mm.
Akwai budurwa ta rinka irin tura hotunan nan, daga ƙarshe abin ita ya zamewa, saboda bai aure ta ba. Ba ta yadda za a yi, duk namijin duniya baya san ma ya ga ya san wani sirri a jikin mace ko wani abu. Me yasa zaka ga hikima ce ai mata ga suna lulluɓe jikinsu da waye. Duk namijin da yake kallon jikin mace yau da kullum ya gama sanin yadda take, babu wani abu da zai dinga tunanin ya wannan abin yake, to gaba ɗaya abin da yake ganin ta fanko ce.
Mm. Mm.
Amma ki rinka ɓoye jikinki, eh, ki rinka suturta jikinki yadda za a rinka kwaɗayin a ga menene wai wannan kike ɓoyewa.
Ta zubar da darajarta.
To amma yanzu zaka ga yawanci 'yan mata ga yanayin yadda suke, komai sun fito da shi, komai har so ake ma ka gani, kamar ma nan abin ake ganin cewa shine za a yi ya ja hankalinka ko wani abu.
A ja hankalinka. Mm.
Ka gane? Baya dacewa. To dole ba ta yadda za a yi. Shi isa nake gaya maka wannan zancen daren na waya, bala'in mai ta waya da bala'in mai ta chatting da ɗauke ɗauken hotuna da tura hotuna suna ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke lalacewa zancen ma kwata-kwata.
Mm.
In dai zance irin wannan ne, wallahi tallahi sai mu ce Allah ya shirye wannan zance. Ka ji wannan ko?
Na'am.
Sannan akwai zancen da zaka zo ba za shi ba zai zo gidan ku ba.
Mm.
Sannan in kun yi waya da sai dai ku yi appointment da shi cewa za a haɗa a wani joint wanda irin misali gurin irin sai da abinci ne, ko kuma gurin irin sai da wani ɗan abin shaye-shaye ne, ko kuma gurin irin hutawa, kuma shi iya shi a nan zai yi zancen sa.
Na'am. Wanda aka tanada don masu aure?
Dan masu aure wanda za su je su huta ba, ko kuma irin waje ne na siyan, zaka je ka sai abinci, kai misali a matsayinka zaka iya zuwa ka ci abincinka, wani ma zai iya zuwa ya ci abincin sa da to su kuma nan gurin shi yasa zaka ga da yawa irin hukumomi da yawa suke irin kame a irin wannan gurin, saboda bara gurbi suna zuwa gurin.
Yauwa. Mm. Mm. Na'am.
Idan ka duba da zaka ga misali irin 'yan mata na Hausawa da wahala ka gansa irin wannan wajen.
Mm.
Irin ka ga sun tafi zance da wani saurayi an je shaƙatawa.
Eh.
Ba mijinki ba, inda amarya ce ke da angon ki ne ma, in kun je ba kuma ba ne ku ɗan hira ku ji daɗin rayuwa. Amma ba ɗaura muku aure akai ba kuma ba zai zo ya ɗauke ki a mota ki fesa kwalliya ku je gurin a ci abinci, daga cin abinci kuma sai a wuce wasu guraren wanda a je a aikata wasu abin da ba su dace ba. Wani kuma ta zai ce ki zo hotel ma ku yi zance.
Yanzu dan Allah dan Annabi, wanda zai zo ya ce miki ki zo wani guri ya kama ku yi zance, mutum ne? Kaga yan mata ana ta kwalliya, ana sauri za a tafi. Kaga da wallahi tallahi da budurwa in ka ce ta wuce ta jikin hotel ba za ta iya ba, saboda kan wani ma ya zo ya ganta ko wani abu. Amma yanzu zaka ga ba abun da ya dame su. Zaka ga mace ta yi kwalliyarta, ta yi sa kayanta, ta yi komai, ta shiga, ba komai ba ne ba. Ta je sun yi zance ko wani abu. Kai dai ka san cewa ni da kai dai ba wai muna tunanin wani abu ba, ta yadda za a yi saurayi ya kira budurwa su tafi wani guri su keɓe har su iya kama ɗaki ko wani abu, a ce wai zance ake. Sannan an tashi aka yi magana, ka je na cewa wai ga wanda zai aura ko wani abu. Sai kaddara ta Allah. Ko kuma irin idan ta riƙe masa wuta ɗin nan, ko irin ta rinka tsibbace tsibbacen nan, ta riƙe shi kan ba yadda za a yi gudu, shine zaka ga fa irin an kai gaci. Ko kuma kaga yanzu kama gida ma suke, irin samarin da su kama gida kawai da an taho da yarinya sai a tafi gidan da aka kama sai a zauna, wai zance ne na. Har wani zubin ya 'yan matan masu suke dafa samarin abinci a zauna. Ya zaka kira wannan zance?
To.
Ko a tafi gidan wata kawar ko wani gidan abokin, irin aboki ɗaya ya aure, sai a ja budurwa ɗaya, sai a je a ɗan ba su ɗaki, wai suna zance. Akwai yarinyar da na je na gani an kai ta amarya ce, sai misali sai na ga wani ya fito daga ɗakinta, ni na san ba mijinta ba, sai ce wannan wace ce? Wai abokin mijinta ne, wasu ke hira da wance. Amarya ce a kato suke hira da wancan. Ita amarya ta bar gadonta ta fito falo, wai suna zaune, wai suka ba waɗanda ba su da aure cikin ɗaki da gado. Don Allah, a matsayinka na mai tunani, ka je ka ga irin wannan, me ake nufi da wannan? Ya za a ke da kike amarya ki baro can cikin ɗaki ku dawo ɗaki falo da zama ke da mijinki, wanda ba mijinta ba, ba muharraminta ba, ba komai ba, a ce wai shine a uwar ɗaka suna zaune? Ya za a yi wannan abin da muke yi kyau? Ba zai yi kyau ba. Ka ga dan Allah dan Annabi, ta ya za an je an yi auren nan a samu abin da ake so?
Ba zai ga darajar ta ba.
Ba zancen daraja. Shi sa ga kwana biyu zancen da ake ba. Amma in kina ɓuɓɓuya, kina dan kama kanki, kina dan dojin, kina dan abubuwa kaɗan, kafin ki ce mai wannan da an yi auren zai dinka marmari. Kuma in kin fita unguwa ko wani abu babu zargi. Amma duk namijin da ya san cewa ga budurwarsa ya auri ta bargazuzu, wadda a hanya shi kansa babu abin da basi ba, babu kuma irin rawar da bai taka ba, to wallahi tallahi ko kaddara ta sa an yi auren, shi ne aka ga auren baya zuwa ko ina, rigingimu da fitintunu sun shiga ciki, saboda zargi za su dinga yi. Ya santa zuciyarta jarmamiya ce, da ya taya ya kira ta wani guri tafiya za ta yi. To ina amfanin irin wannan?
To masu kallon, Hajiya Asma'u, yanzu za mu ɗan leƙa sashen talla, idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo, a inda muke tattauna akan wato matsala ta zance da ake fuskanta, musamman yadda ake gudanar da zance wanda ya saba da ƙa'ida da kuma tsari da kuma al'ada ta Hausawa. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata.
Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hajiya Asma'u, kafin mu je sashen mu na talla, kina magana akan yanayin yadda ake gudanar da zance, wanda dole dai abu ne wanda ni kaina ni yanzu nake jin waɗansu abubuwan ma gaskiya. To waɗannan abubuwan da suke faruwa, wai laifin daga ina ne? Daga iyayen ne ko kuwa daga 'yan matan ko kuma a laifin samarin ne?
To, dukansu suna da laifi. Kaga na farko, ummul aba'isin laifi iyaye ne. Idan masu kallon mu suna biye da mu a cikin wannan shiri mai albarka, mun yi maganar gudunmawar iyaye akan 'ya'yansu.
Na'am.
Wanda kuma yanzu zan ƙara ɗorawa. A cikin laifukan nan bari in fara da laifin iyaye, tunda abin da muke yi so muke mutane su faɗaka su gane ina muka dosa.
Kuma musamman ma iyayen sai sun fi kasancewa tare da mu.
Yau musamman iyaye, tunda dama su ne suke kasancewa Yawwa.
Kuma su ne masu ba da tarbiyya, masu kulawa.
To kaga duk abin da ya taso daga su ne.
Kuma duk abin da aka je aka dawo su za a miƙa.
Yawa, su za a yi. Idan yarki ta gyaru ta zama kintsatsiyar ta zama 'yar albarka, wane ne yake ɗaukar credit? Ku za ku ɗauka.
Iyaye.
Kuma za a yabe ku, duniya za ta yabe ku, sannan Allah subhanahu wataala zai ba ku ladan abin da kuka, tunda daman kiwo Allah ya ba ku. Haka idan yarinyar nan ta lalace, ku ne. To abin da yake faruwa shine, wato a Bakar, idan ka kalli yanayin tafiyar al'amuran, zaka ga yawanci wasu iyayen, dan alhamdulillah akwai iyaye nagartattu, amma masu jajircewa akan 'ya'yansu 100%.
Na'am, masu jajircewa.
Duk da kullum ina faɗi, iyayenmu ya kamata misali in kun dage akan mu, ku ƙare mana da addu'a, domin addu'a ita ce abin da zai ƙara taimakawa rayuwarmu ta inganta. To abin da ke faruwa shine wasu iyayen kwaɗayi da san abin duniya shi yake haifa musu. Wasu suna fama da talauci. Duk da kullum ina magana cewa idan mutum ya kalli talauci, ba na son a dinka saka shi a cikin matsalar da za ta iya kawo lalacewar rayuwa, musamman ta 'ya'ya mata.
Matsalar da za ta kawo. Na'am.
Amma idan muka kalli wani abin ta wani ɓangaren, yes, talauci yana da wahala. Talauci abu ne wanda zai iya sa ka, idan baka da imani, ka shiga wata harka da zaka saba ubangijinka. Shi yasa kullum, kamar yadda na faɗa maka, nake cewa addu'a take da amfani. Wato yanzu abin da ake a wannan lokacin shine ha maza ha mata. Zaka ga ƴaƴayen in ka kalle su, zaka ga yawanci su suke ɗawainiyar kansu. Wata akwai wata yarinya iyayen da kanta.
Wata ma ta ɗauki nauyin iyayen nata.
Akwai yarinya ta gaya min cewa, ta ce wallahi Asma'u, ta ce ita ta gangada kanta ta gama secondary school. Ta ce ba a magana abinci. Ta ce wallahi in ki ga na ci abinci na ƙoshi, to ni na fita na je na nemo kuɗin nan, ko saurayi ya bani ko kuma na yi wata sana'a na samu. Ta ce in baka ba, sai dai idan saurayin nan ne ya bani, shine zaki gani da kuɗi da wani abin na taimaka kaina. Ta ce amma in ba haka ba, ba na samun abin da zan taimaki kaina. To ka gaya min, muƙaddara irin wannan yarinyar, ya kake kallon cewa iyayenta za su kula da halin take ciki na zance? Ba fa abin da ya dame su. Ba babban mota ba, ko jirgin sama za a kawo a ƙofar gidansu ta shiga ciki ta rufe ta kwana, wani ba zai damu ba. Wata yarinya fa haɗa kayanta ta ce ta tafi gidan ƙawa, iyayen ba su damu saboda tunanin su ta ɗauke musu nauyi. Ta tafi can su ba su ciyar da ita ba.
Ina ta tafi?
Sai ma tunanin ya za a yi ta kalato musu wani abu. Akwai fa yarinya ta gaya min cewa ta yi tafiya, ta ce ta tafi ta bar gida, ta fi sati 2 ta bar gida, amma mahaifinta ta yake ta canzo mata sabuwar waya. Ya san fa ba sana'a ta tafi ba.
A'a, to Allah dai ya rufa asiri.
Ka gane? To idan kana kallon irin waɗannan, yaya za ka iya su a batun zance? Me ba za su yi ba irin wannan? Ba ku kula da lafiyarsu ba, ba ku kula da suturarsu ba, ba ku kula da cinsu ba, Baka kula da wani abu na rayuwa ba.
Ba ku damu da
Ga mata suna da tsarabe-tsaraben abubuwan da ya kamata iyaye mata da maza su rinka kula da su, amma ba sa kula. Sai kaga wai namiji ne fa zai zo fa, wai ya namiji har ya san lokacin da yarinya za ta yi al'ada, wai shi zai siya mata abin da za ta yi. Ka gane irin abin? Dan Allah ka gaya mu mutumin da ake kunya ma ka faɗi sunan ma abin da kunya ake. Barantana kai tunanin ka gaya saurayi ya maka wannan abin. To mutumin da ya fara siya maka irin wa'annan kayayyakin, kaga wata rana zai nemi ya je ya ga inda kayayyakin suke. To da yawa iyaye, to kaga irin waɗannan abubuwan iyaye suna taka rawar tsalle akan irin wannan. Kuma kullum suna magana cewa talauci ne, wanda ba hujja ba ce. Idan ma ka sami yarinya bata kauce ba, irin bata irin harkar nan bata je ta bi rayuwa ta samu kuɗin, zaka ga zancen irin wannan take yi. Kuma in dai yarinya ta dinga irin wannan zancen, wallahi tallahi sannan a hankali sai samarin gari sun lalata ta. Abin da zai baka takaici shine yanzu ka kaddara irin waɗannan yaran sun haɗa samari da suke haɗa sun fi tara, wata samarin ta 10.
Irin waɗannan wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo wannan a karɓa.
Kuma duk irin to kuma duk irin wannan zancen take yi a ciki. Dan Allah dan Annabi, in ka samu samari huɗu nagartattu, lalle ne ka samu biyar. Kai a wannan tsitsi din da ake ma matasan yawanci zaka gansu ga sunan dai sai a addu'a. Kowane matashi zaka gan shi irin yana ji da kansa, yana son saboda ya riga ya kai yaƙi bai yi aure da wuri ba, to dole yana da buƙatar ya taimaki kansa, kuma ba zai taimaki kansa da ya je ya aure ba, sai dai dinka taimakon kansa da 'ya'yan mutane wanda bai dace taimaki kansa da su ba, saboda rashin sa ido akan iyayensu.
To, kin bai ɓangaren iyaye. Su kuma 'ya'yan fa ba su da wani laifi ko kuma matsala daga gare su?
Su 'ya'ya wani zubin suna da munafunci, domin iyayensu suna tsayuwa tsayi daka a kansu. Amma wallahi tallahi sai kai mamakin yadda yarinya idan ta fita ta fita mumina musulma, amma wallahi tallahi in ta fita in ka ga abubuwan take yi sai ranka ya ɓaci, sai ka ji ka tausaya iyaye. Domin idan ka je zaka ga iyayenta wannan yarinyar suna iya bakin ƙoƙari.
Na'am.
Dan akwai yaran da ake haifa iyayensu suna da kirki, amma yaran ba su da kirki saboda suna da son zuciya. Ka san hali baya taɓa zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Zaka iya haifan mai kyau ka haifi mummuna, baka da yadda zaka yi, wannan kaddara ce. To wasu iyayen, wasu ƴaƴan wallahi tallahi munafunta iyayensu suke. Ba za kai idan ka zo ka gaya iyayensu ma ka ce su wane suna kaza suna kaza, wallahi ba za su yadda ba, saboda irin yadda suka tsarkakakku a cikin gida.
Ba za su yadda ba.
Amma muddin da sun fita iyayensu kuma su ma yaran su sani cewa amana iyaye suke ba su. Iyayenki sun miki komai a rayuwarki, kin an baki kin fita, amma kin kama sharholiya.
Tunda har suka bar suka tafi.
Ke ce gidan bikin da ba a gayyace ki ba, ke ce gidan fati, ke ce bin yawon hotel hotel, ke ce ɗaukar ki a mota a shiga can da ke a fita da ke, ke ce zuwa gidan abokin saurayinki ba ko baki je wata mata ta kwana, ke ce ɗaukar kaya ki tafi hanya, ke ce hanyar Lagos, ke ce hanyar Kaduna, ke ce saboda ki yawo ki je ki samu kuɗi. Wasu iyayen ma wallahi tallahi ba su sani ba.
To.
Za a yi ta amfani da damaki. Kaga musamman waɗanda suke irin tafiya wannan tafiye su tafi wani gari a je a sauri a da sun fi da irin yan mata manya wanda suka kai irin matakin jami'a.
To.
Ka gane? Amma irin yara yan 2 15 3 naira 20, irin yan secondary school
Su ne 'yan biyu sha biyar ɗin?
14 yi mana 18 19. Ka gane irin su kuma irin su sun fi amfani da lokacin biki da hanyar makaranta. An je misali a lokacin jarabawa, an gama jarabawa ba jarabawa, sai a ce za a tafi jarabawa, sai a gudu, ko kuma a ƙi zuwa makaranta. Ka gane? Ko kuma an tashi daga makaranta a ce ai ana za a yi ana extra lesson ko wani abu. To duk a nan su kuma sun fi irin dabaru a nan, ko irin an tafi biki, ko kuma za a je gidan yan mama a kwana 2 kwana 3. Shi sa duk yarinyar da ni akwai wanda ya gaya min, dan uwana ne, ya ce wallahi duk yarinyar take yawo yau tana gidan yan baba ta ta kwana, gobe tana gidan kanin baba ta, jibi tana gidan, ya ce to wannan ba budurwa aure bace ba. Saboda
Gata gidan wani saurayin ƙila za ta je ta kwana.
to a'a, a kaddara ma a cikin tafiya ce ta yi ratse. Idan an je gidan yan baba an yi kwana ɗaya, za a ce za a tafi wani gida, daga nan sai a ratsa a tafi gidan saurayi, ko ba a kwana ba za a yi dogon zango daga safiya zuwa dare, ai duk abin ta iya za ta iya bigewa ta tafiyar ta. Ka gane? To wasu yaran suna da cin amana.
To Allah ya ba da sauƙi. Na'am. To Hajiya Asma'u, to amin amin.
Sai dai Allah ya shirya mana.
Hajiya Asma'u, duba ga lokaci, wace shawara za ki iya ba wa iyaye, duk da dai cewar ya kamata a ce na san idan ya kasance suna sa ido akan 'ya'yansu ko da 'ya'yan nasu suna waɗansu ɗabi'u wanda ba su dace ba a ɓoye. Wato yadda ce ai take sa a sake su sakaka. So amma ban san shawarar da za ki ba wa iyaye dangane da yadda za su ringa sa ido akan 'ya'yansu musamman a irin waɗannan matakai ba, musamman 'yan matakan Sakandare ne, 'yan shekaru kaza da kuma waɗanda suka haura waɗannan lokutan.
To. Idan masu kallo ba su manta ba, mun ba da shawara a farko, yanzu ma za mu ƙara ba da ita. Shawara na farko shine da yake ja yake a jiki.
Na'am.
Shine. Na biyu kuma, kar ki tsawaita, kar kuma ki sakwa-sakwa. Ki ƙyale ta ta yi abin da take so, ko kuma ki matsanta mata, saboda ka san matsi yana sa mutum ya bijire. Sannan kuma saki shi ma yana sa mutum ya to ki zama ke dai saffa saffa, ke baki tsawaita ba, ke kuma baki matse ba. To sai kuma ki addu'a, sai Allah ya taimaka miki.
Na'am. Na'am.
Sannan su ma yaran su ji tsoron Allah, su ma akwai nasu abin. Saboda wani zubin ya kamar yadda na faɗa, iyayen suna ƙoƙari 100% amma yaran sai ka haɗu da yaran wanda ba sa ji, ga taurin kai. To ke ma ki ji tsoron Allah, saboda idan kin lalata rayuwarki, ko da za a zagi iyayenki a yi wa ke ma za a zaga, kuma za ki haifi 'ya'ya. 'Ya'yan nan gori za a dinga miki har tsawon rayuwarki. Ba za a kalle ki a uwa nagartacciya ba. Duk wanda zai kalle ki ko zai ɗauke ki ko zai aure ki, kawai zai aura da a dinga cewa ai nan sai da ta gama kaza da kaza.
Mm.
Kin san dai yadda tambari yake akan ƴa mace. To ya kamata kowane ɓangare su kula. Su ma masu zuwa zance, masu sa hula irin taka, wani zubin kuma su zo da dogayen kaya kamar gaske.
Na'am. Mm.
To su ma su ji tsoron Allah.
Mm.
Su lallaɓo su rinƙa zuwa suna cutar 'yan matan nan.
Mm.
Wasu ba auren su za su yi, su ji tsoron Allah, domin shi Allah subhanahu wataala baya ƙyala abin da mutum ya cuci mutum. Wannan shine.
Na'am. To Hajiya Asma'u, wannan lokaci sallama ga masu kallon mu zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu.
To a masu kallon mu, abin da muka yi daidai Allah ya sa albarka.
Na'am.
Wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓen harshe ne, Allah ya gafarta mana.
Na'am.
Allah ya shirya mana zuri'a, ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu da jihohin mu baki ɗaya.
Na'am.
Sai Allah ya sada mu da ku a wani lokacin.
Na'am.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu kada wato shirin zamantakewar ma'aurata muka kalla kenan. A inda muka tattauna da Hajiya Asma'u Sadiq, wato Baby Nice, inda muka tattauna batu akan yanayin yadda ake gudanar da zance a wannan lokaci da kuma inda illar take da kuma shawarar da aka samar ko kuma aka bawa wurin da matsalar take, musamman ɓangaren iyaye. Da fatan kun ji kuma za ku yi amfani da ita, sannan kuma za a ci gaba da sa ido ta yadda za a dinga kula da tarbiyyar 'ya'ya kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da 'ya'yan a matsayin amana, kuma Allah zai tambayi kiwon da aka ba wa mutane. Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji daga shawarwari, sannan kuma mu yi amfani da hanyoyin da ake bi wajen ƙara saka ido ta yadda za mu ƙara inganta tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ya sa mu amfana. Ke kuma Hajiya Asma'u, Allah ya mai da ke gida lafiya, sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadinta da dukkanin abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.